Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kasuwanci yake, yayi noma kuma yayi kiwo, yayi kasuwanci, yayi kiwo, yayi kasuwanci. Matarsa ta farko ma abin da ya haɗa su da shi kasuwanci. Ita 'yar kasuwa ce mai kuɗi, shi kuma ɗan kasuwa ne mai amana. Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne. Al'asharatul mubashsharuna bil janna duk 'yan kasuwa ne da masu sana'a. Da haka ashe kenan musulunci bai yadda da cima zaune ba, bai yadda da lalaci ba, bai yadda da kasala ba. Kowane musulmi wajibinsa ne ya zama yana wani abu. Da an ce kafin a tambaye ka sunanka sai an ce me sana'arka. Kaka kuskura a tambaye ka me sana'arka, kai ina kai tambayi kanka ma me sana'arka. Na tambayi kanka me sana'arka. In ka ce karatu, to shi daban. Ba za a tambaye ka me sana'a ka ce karatu nake a jami'a ba, wannan ba sana'a ba ce. Sunansa karatu. Dole karatun kuma sai an haɗa shi da me? Da sana'a. Da haka mai yin karatu ba sana'a yake ba, karatu yake. To ina sana'ar da kake yi wacce take taimaka maka wajen karatun? In ka dawo daga makarantar, me kake yi? A cikin makarantar me kake yi? Akwai ɗalibi da aka yi hira da shi yana matakin PhD. Aka tambaye shi, to kai ga ka maraya, gashi ka yi ta karatu har ka zo matakin PhD, ta ina ka samu kuɗi? Ya ce ina yin shushaina, ina leburanci, ina kaza, da kuɗin nake tarawa in zo in biya kuɗin makaranta har na kai haka. Ba an nuna profesa ba da ke koyawa a wata jami'a a Sokoto kuma na yawa ɗalibai aski ko ba nuna shi ba a BBC? Wanzami ne profesa. In an gama lacca sai ya ce ɗaliban akwai wanda yake sa ya masa aski, mu koma can. Ya fito da zabirarsa, ya wasa askarsa, ya maka aski, ko ba haka ba? Wannan profesan har ya zama abin kwatance a duniya. Ba an yi wani profesa ba na engineering a jami'ar ABU Zaria da BBC suka yi hira da shi, da aka shiga corona ya koma walda, har abokansa professors da doctors 'yan jami'a suna masa dariya: "Prof, kai da kake karantar da engineering, a engineering din ma ka kai professor, kuma ka zo kana walda." Ya yi musu shiru. Malam da yake akwai ƙwaƙwalwa, akwai basira, akwai ƙwazo, ya ɗauko professorship ɗinsa ya saka a cikin waldar. Kafin ka ce mai malam, sai gashi yana ƙirƙirar ƙyauraye da tagogi da abubuwa masu kyau masu ƙayi. Malam, da zamani ya yi zamani, corona ta yi tsawo, albashi ya tsaya wa professors da malaman jami'a, sai mutum ya zago ya ce, "Prof, ko zan ɗan samu bashin 50,000? Da Allah prof, ko zan ɗan samu bashin 50,000?" Ya ce da wannan waldar da nake yi, duk wannan matsalar, wani ASUU, wani rigingimun yajin aiki, rashin albashi, an shiga corona, ya ce shi sai ya zama yana wadaci, har ya ɗauki yara yana koya musu wannan sana'ar, kuma wannan sana'ar ta riƙe shi kuma ta ba shi dama ya wato zama cikin wadata da walwala da kwanciyar hankali. Me taimakawa prof a nan? Sana'a. Da ya ɗauka wannan sana'a ɗaya ce kaɗai. A tashi a yi sana'a. Yin sana'a da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da motsawa da tashi da zirga-zirga da sufuri, wannan abu ne mai mahimmanci. Kuma za mu ga Allah Ta'ala a ayoyi da dama yana gaya wa musulmi wannan. Ko da a sallar Juma'a mai Allah Ta'ala ya ce: "Iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'." Idan an kira sallah ranar Juma'a, to ku tafi zuwa ga ambaton Allah, ku dan dakata da kasuwanci. Ashe Allah Ta'ala ya san kafin mu tafi Juma'a muna ina? Muna kasuwanni. Sai ce ku dan dakata, wazarul bay', ku jira, tunda lokacin an kira sallah. Allah ce ku jira. Faiza qudiyatis salatu, idan an ce assalamu alaikum, an idar da sallah, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Allah ya ce da an yi sallama an idar da sallah, to ku sake watse, ku fasu, ku tarwatse, ku tafi nema, wabtaghu min fadlillah, je ku neman falalar Allah. Sana Allah Ta'ala ya kira ga ayyawo: famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tashi ku yawo a sasannin duniya, ku ci daga arzikin Allah. Ashe tafiya domin kasuwanci, domin neman ilimi, domin sana'a da bunƙasa ta, wannan abin yana cikin abin da Allah ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sannan Allah ya haɗa neman kuɗi da jihadi, kowanne ya kira shi: wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Allah Ta'ala ya ce kun kasu biyu, wasu suna yawo a ban ƙasa suna nema daga falalar Allah, suna yin kasuwanci, wasu kuma suna fita jihadin yaɗa addinin Allah da kare shi. Dukansu ba wanda Da Allah izarga da masu tafiya neman abinci, wani shirgegen ƙato ko shirgegen mutum ko ƙaƙƙarfan mutum ko lafiyayyen mutum ya zo ya wuce, sahabbai suna zaune suka ce, "Kai, wannan lafiyayyen mutum ƙaƙƙarfa haka, ina ma jihadi za shi, da kafirai sun sha naushi." Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kasuwa za shi ya nemo abincin da zai ci da kansa, jihadi ne. In yana neman abincin da zai ci da 'ya'yansa, jihadi ne. In yana neman abincin da zai ci da iyayensa, jihadi yake. In yana neman abincin da zai rufa kansa asiri, jihadi yake. A to su sun fassara jihadi da kamar sai wanda ya tafi yada addinin Allah ko kare shi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara musu mai neman abin da zai ci halal, ya ciyar da kansa da 'ya'yansa da matansa da iyayensa, shi ma an fassara shi da wanda ya tafi jihadi, domin ai ba a gina kai ba, ta kaka za a gina addini? Sannan Allah ya yabi annabawa a Alkur'ani da yawan su, dama abin da suka haɗu a kai shine kira zuwa ga Allah, allazina yuballiguna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Aikin annabawa, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa yajtanibu taghut. To amma akwai annabawan da Allah ya gaya mana hatta irin sana'o'in da suke yi, sai da Allah ya gaya mana don kasancewa malanta ko karatu ko walattaka ko shekantaka ba ta hana a ganka a kasuwa kana nema. Ba zuwa kasuwa baya zubar da darajar mutum, daga darajarsa yake. Neman abinci baya rage maka kima, daraja yake ƙara maka. Sana'a mutunci take ƙara ma. Sana'a ka darajarka, sana'a ka mutuncinka, sana'a ka kimarka. Domin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, bayan an fito da shi daga aljanna, Allah ya gaya mana inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. To tunda a duniya aljanna la tadhma'u, ba kishirwa, wa la tadha, ko ba a shiga rana, Allah taju'a fiha wa la ta'ara, ba yunwa ba tsiraici. To sai zama ashe a duniya kenan, mafhumin wannan aya, a duniya akwai waɗannan hudun. Dole sai ka nemi abin da zaka kare kanka daga ju'a da Allah ta ju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tadhma'u. To idan akwai kishirwa a duniya, me maganin kishirwa? Samar da ruwa. Ta wace hanya ake samar da ruwa? Hanyoyi ne ga sunan barjak: a gina rijiya, na a gina borehole, a samar da hanyoyin gina ma'aikatar ruwa din ma, har ma a minista ko a kwamishina, domin an san ba za a iya rayuwa ba sai da ruwa. To sai Allah ta'ala ya nuna mana daga cikin aikin Annabi Adam a duniya akwai haƙa rijiya domin samar da ruwa. Sannan wala tadha tana ishara zuwa ga samar da gidaje, domin kana son ka kare kanka daga zafin rana ko da ƙura ko da iska, kana buƙatar gini, sawa'un gida ne wanda ake yi da fatu kamar tanti da bukkoki, ko kuma wanda ake yi ne da gini da na bulo ko na dutse, duk kana buƙatar duk inda zaka shiga inuwa. Kaga wannan ya nuna mana sana'a gini. Sannan wala taju'a, Allah taju'a fiha, kaga yunwa ana yakata ne da me? Da abinci. Ashe wannan tayi nuni zuwa ga cewa a tashi ai noma, ai kiwo don a samu abinci. Wala ta'ara, ba za ka yi tsiraici ba, wannan ishara ne zuwa ga samar da ma'aikatu don yin sana'ar ɗinki. Kaga anan za mu fahimci Annabi Adam kenan da ya sauka a duniya ya yi noma, ya yi kiwo, ya yi saƙa, ya yi gini, ya samar da rijiya ko ruwa domin inganta rayuwa, wanda a aljanna baka buƙatar yin rijiya don samar da ruwa. A aljanna baka buƙatar yin gini don fakewa daga zafin rana. A aljanna baka buƙatar yin noma ko kiwo don samun abinci. A aljanna baka buƙatar wato ainihin ɗanka tufafi domin ka rufe tsiraicinka, domin tufafi ga sunan kala-kala an ɗinka su da abubuwa masu daraja da ba a samun ma wasu irin a duniya. Wannan wato kenan Annabi Adam ya sauka da sana'arsa, yana wa'azi, yana karantawa, kuma yana sana'a. Sannan Allah ya gaya mana kissar Annabi Dawud alaihi salam, wanda shi kuma sana'a ƙira. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun lausasa masa ƙarfe, baya da buƙatar sai ya sa shi a wuta yayi ja kafin ya lankwasa shi. Yadda kake wa cingam a hannunka, haka Annabi Dawud yake wa ƙarfe a hannunsa. Da an kawo ƙarfe ya ɗauke shi, sai ya mulmula shi, ya cure shi, ya yi matsefata, ya yi allura, ya yi galma, ya yi fatanya, ya yi basilla, ya yi tukunya, ya yi kaza, komai da ake yi. Wa alanna lahul hadid a ni'mal sabighatin wa qaddir fis sard wa amalu saliha. So da haka kun ga ashe sana'a kere-kere, duk wata fasaha da ake yin ta da ƙarfe zalla, ake kera wani abin da in ka kwankwasa zaka ji ƙarfe zalla ne, wannan fasahar Annabi Dawud ne alaihi. Sannan Annabi Nuh shi ko shine mai fasahar katako da kusa, shine ya fara yin mai jirgin ruwa, zata alwahin wa dusur. Allah ce ma'abociyar alluna na katako da kuma kusoshi. Ita kusa amfaninta ta haɗe katakon da katakon, a buga ta ta haɗe. Wannan fasahar da wannan kimiyyar ta Annabi Nuh Ita ce fasahar haɗa ƙarfe da katako. Duk abin da kaga an sa ƙusa an haɗa katako da katako, wannan fasahar ta ƙere-ƙeren jiragen ruwa da duk wani abu da ya burge ka da aka yi da katako, wanda Allah ya fara kimsawa basirar yin haka da kimiyyar yin haka shine Annabi Nuh alaihi salam. Ashe kaga dan musulmi mun shagala da ƙira ko da ƙere-ƙere na aikin katako, ƙofofi ne, kujeru ne, gadaje ne, ko me ake yi da katako aka ga musulmi suna yi, to suna da asalin yin haka a cikin Alƙur'ani, domin fasahar kakansu ce Annabi Nuh alaihi salam. In an gama mun shiga sana'a ƙere-ƙere na ƙarafa, ba a hanya muka tsinta ba, ko da wani ya zo ya koya mana, to koya mana da ya kawai ɗora mu akan hanya, amma mu muna da fasahar cewa fasaha ce ta Annabi Dawud alaihi salam. Sannan fasahar gina birane da yin ƙere-ƙere da yin gidaje masu ƙayatarwa da fasahar zamani mun samo ta ne daga Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud. Hatta fasahar communication, domin shi ne suka fara yin waya da tururuwa, shi ne wanda ya fara Twitter, ya aika tsuntsu da saƙo zuwa ƙasar da Bilkisu take mulki. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kasuwanci yake, ya yi noma kuma ya yi kiwo, ya yi kasuwanci, ya yi kiwo, ya yi kasuwanci. Matarsa ta farko ma abin da ya haɗa su da shi kasuwanci. Ita 'yar kasuwa ce mai kuɗi, shi kuma ɗan kasuwa ne mai amana. Daman kaji ana zaman lafiya da ɗan kasuwa, to ya samu mutane masu amana. Aka yi kasuwanci, ta hanyar kasuwancin aka haɗu ma ta hanyar kasuwancin har ta kai ga aure, kuma auren ya zama mai albarka. Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne. Al'asharatul mubashsharuna bil janna duk 'yan kasuwa ne da masu sana'a. Da haka ashe kenan musulunci bai yadda da cima zaune ba, bai yadda da lalaci ba, bai yadda da kasala ba. Kowane musulmi wajibinsa ne ya zama yana wani abu. Da an ce kafin a tambaye ka sunanka sai an ce me sana'arka. Kaka kuskura a tambaye ka me sana'arka kai ina. Kai tambayi kanka ma me sana'arka. Na? Tambayi kanka me sana'arka. In ka ce karatu, to shi daban. Ba za a tambaye ka me sana'a ka ce karatu nake a jami'a ba, wannan ba sana'a ba ce. Sunansa karatu, dole karatun kuma sai an haɗa shi da me? Da sana'a. Da haka mai yin karatu ba sana'a yake ba, karatu yake. To ina sana'ar da kake yi wacce take taimaka maka wajen karatun? In ka dawo daga makarantar me kake yi? A cikin makarantar me kake yi? Akwai ɗalibi da aka yi hira da shi yana matakin PhD. Aka tambaye shi, to kai ga ka maraya, gashi ka yi ta karatu har ka zo matakin PhD, ta ina ka samu kuɗi? Ya ce ina yin shushaina, ina leburanci, ina kaza, da kuɗin nake tarawa in zo in biya kuɗin makaranta har na kai haka. Ba an nuna profesa ba da ke koyawa a wata jami'a a Sokoto kuma na yawa ɗalibai aski ba? Ba nuna shi ba a BBC? Wanzami ne profesa, in an gama lacca sai ya ce ɗaliban akwai wanda yake sa ya masa aski, mu koma can. Ya fito da zabirarsa, ya wasa askarsa, ya maka aski. Ko ba haka ba? Wannan profesan har ya zama abin kwatance a duniya. Ba an yi wani profesa ba na engineering a jami'ar ABU Zaria da BBC suka yi hira da shi, da aka shiga corona ya koma walda, har abokansa professors da doctors 'yan jami'a suna masa dariya. Prof, kai da kake karantar da engineering, a engineering din ma ka kai professor, kuma ka zo kana walda. Ya yi musu shiru. Malam da yake akwai ƙwaƙwalwa, akwai basira, akwai ƙwazo, ya ɗauko professorship ɗinsa ya saka a cikin waldar. Kafin ka ce mai malam, sai gashi yana ƙirƙirar ƙyauraye da tagogi da abubuwa masu kyau masu ƙayi. Malam da zamani ya yi zamani, corona ta yi tsawo, albashi ya tsaya wa professors da malaman jami'a, sai mutum ya zago ya ce, "Prof, ko zan ɗan samu bashin 50,000? Da Allah prof, ko zan ɗan samu bashin 50,000?" Ya ce da wannan waldar da nake yi, duk wannan matsalar wani ASUU, wani rigingimun yajin aiki, rashin albashi, an shiga corona, ya ce shi sai ya zama yana wadaci har ya ɗauki yara yana koya musu wannan sana'ar, kuma wannan sana'ar ta riƙe shi kuma ta ba shi dama ya wato zama cikin wadata da walwala da kwanciyar hankali. Me taimakawa prof a nan? Sana'a. Da ya ɗauka wannan sana'a ɗaya ce kaɗai. Na san wani profesa manomi kuma, shi ma yana noma yana wannan. Na san mai kiwon kaji. Na san Profesa Armayau, wanda shine VC yanzu na jami'ar Dutsen Ma. Shi ya ƙirƙiro ya bayar da fasahar a koya wa mata kiwon kaji, a koya wa mata kiwon kifi, a koya wa samari kiwon awaki. Ya ce kai ko gulbin gidanku za ka iya zuba kifi kuma ka samu arziki ta hanyar. Har yanzu shine shugaban jami'ar Federal University da ke Dutsen Ma, Profesa Armayau, kuma yana da sana'a. Saboda haka kun ga ashe kenan a ce maka wai mai sana'a kaka ce wai kai ɗalibi ne a jami'a, to in ka dawo daga jami'a me kake yi? Plasmaza.
Karatu plus ka gaya mana, bayan na dawo daga makaranta ina zuwa shagon ɗinki, bayan na dawo daga makaranta ina zuwa gona, bayan na dawo daga makaranta ina kora awaki, ina tafiya kaza, bayan na dawo daga makaranta ina yin parking a guri kaza. To shine kake da sana'a a karama. Kaga kenan ko ka gama karatu ba za ka jira sai ka samu aiki ba. In aiki ya samu, alhamdulillah. In ma aiki bai samu ba, kana da aikin yi. Wannan karatun sai kai adding ɗinsa akan waccan sana'a taka, sai ta ƙara faɗi.